Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na 10, littafin da Khalisat Haidar ta rubuta, wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda muka ce muku ya kalle ta cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Ƙin ɗago kai ta yi saboda ba ta son ta haɗa ido da shi. Ya juya ya fita daga ɗakin. A hankali ta kwanta kan gadon tana ci gaba da kukanta. Dawowa ya ɗakin riƙe da magunguna a hannun shi da ruwa. Ya buɗe ya ajiye ruwan sannan ya ɗago kai ya ɗago ya miƙa mata maganin. Ba tare da ta kalle shi ba ta karɓa, ya ɗauki ruwan ya bata. Ta sa maganin a baki sannan ta kora da ruwan. Toshe bakinta ta yi, da sauri ya riƙo ta. Tun kan ta miƙe ya ce, "Amai?" Gyaɗa mai kai ta yi, ya shiga da sauri ya kwantar da ita a kan jikinsa. Ya shiga shafa mata baya a hankali. Ta lumshe idonta, sun fi minti 10 a haka, jin saukar numfashinta a hankali ya sa ya gane cewa ta yi bacci. Ya kwantar da ita sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washe gari da asuba yana idar da sallah ya shigo ɗakinta. Zaune ya same ta a kan darduma, ta ɗauke kanta da sauri ya rungume hannayen shi, babu yabo babu fallasa ya ce, "Ya jikin naki?" Ita ma ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da sauƙi." Juyawa ya fice daga ɗakin, ta bi shi da harara, ta miƙe ta koma kan gado ta yi kwanciyarta, nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. Da yamma Ashina tana zaune ita kaɗai a ɗaki, ta yi jigum, abin duniya ya ishe ta, kamar wacce ta tuna wani abu, sai kuma ta miƙe tsaye da sauri ta nufi gaban madubinta, ta buɗe durowa ta ciro wayar da ta ɓoye a ciki. Kunna wayar ta yi, don tun ran da ta kashe da daddare ba ta kuma bin ta kan wayar ba. Mom ɗinta ta shiga kira, tana ɗagawa suka gaisa, sannan Ashina ta ce, "Momi, kin yi wa Abbana magana?" Momi ta ce, "Eh, na masa, amma ki bari ranar Lahadi ki zo Fatima." Daɗi ne ya kashe Ashina jin abin da mom ɗin tata ta ce. Sallama suka yi, Ashina ta shiga tunanin yadda za ta yi Khalil ya bar ta ta je gida. Ta fi minti 20 tana ɗan tunane-tunane, daga bisani ta sauke ajiyar zuciya. Ta shiga neman layin Usman. Bugu biyu ya ɗaga ya ce, "Haba Ashina, don me kika kashe waya ran nan ba tare da mun yi sallama ba?" Ashina ta ce, "Oh, ba laifina ba ne, ka yi haƙuri." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kin bar ni da tunaninki ko Ashina? Na kasa mancewa da ke a rayuwata." Ashina ta ce, "Kar ka damu Usman, na yi maka alƙawari ni taka ce kai kaɗai." A sanye ya ce, "To Allah ya sa, yanzu dai ba daman mu haɗu kenan ko?" Ashina ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Duk ran da na sami fita zan kira ka mu haɗu. Don tun da na shigo gidan nan ban taɓa fita ba ni kaɗai ba." Danna ƙararrawar da ta ji an yi ya sa ta yi masa sallama da sauri sannan ta katse kiran ta sauka downstairs tana tunanin me kuma za ta yi ma masu gadi da suke danna bell, don su kaɗai ke dannawa. Tana buɗe ƙofar ta koma baya da sauri tana kallo. Lokaci ɗaya ta shiga ƙoƙarin tuna inda ta taɓa ganin shi. Ya saka mata murmushi mai kyau ya ce, "Kin gane ni?" Shiru ta yi ba ta ce komai ba, duk da ta gane shi a lokacin. Ya ce, "Zan iya shigowa?" Hanya ta bashi ya shigo falon sannan ta juya ta nufi cikin falon yana biye da ita a baya. Tambayar ta ya kuma yi to ta gane shi? Babu yabo babu fallasa ta ce, "Ok, na gane ka." Ya ce, "To na zo na taimake ki ne Fatima, ko ba ki buƙatar taimakon nawa?" Ta haɗe rai ta ce, "Wane taimako za ka min?" Yana kallon ta ya ce, "Kina son ci gaba da zama da Khalil a matsayin mijinki kenan?" Da sauri ta ce, "A'a, ba na so." Ya ce, "Ok, ki ba ni haɗin kai 100%, na miki alƙawarin raba aurenku. Kar ki min mummunan fahimta don kin ji na ce ki ba ni haɗin kai 100%. Ba wai ina son in cutar da ke ba ne, sai dai in kuɓutar da ke." Miƙewa yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Bari na tafi. Na san yanzu haka yana kan hanya." Da sauri Ashina ta ce, "To za ka kuma dawowa ne?" Ya ce, "Idan Allah ya yarda, but ba yanzu ba." Bai jira cewar ta ba ya nufi ƙofa da sauri ya fice daga falon, ta bi shi da kallon mamaki. To ta ya zai taya ta kashe aurenta?
Bayan yana abokinsa. Wani mugun farin ciki ne ya zo mata, ta yi murmushi sosai ta nufi sama, tunani kala-kala na mata yawo a cikin zuciyarta. Ƙarfe 6 na yamma Khalil ya tura ƙofar ɗakin Ashina. Tana zaune babu abin da take sai tunane-tunane, fuskarsa a ɗaure ya ce, "In kin ga dama ki sauko ƙasa ki same ni." Binsa da kallo ta tsana ta yi. Ya bar bakin ƙofar sannan ta ja tsaki ta haɗe da taɓe baki. Miƙewa ta yi gudun kar ya dawo. Ta ɗauki hijab ɗinta ta sa sannan ta fesa turare ta sa takalminta ta sauka ƙasa. Yana cikin mota yana jiranta. Tana shiga ya ja motar suka bar gidan. Gidansu ya yi fakin ya fito ya nufi cikin gida. Ita ma ta fito tana biye da shi a baya. Suna gama gaisawa da Ummin Khalil. Khalil ya fita ya bar ɗakin. Sai a sannan Ummi ta juya tana kallon Ashina ta ce, "Ya kawo miki kaya, Fatima?" Ashina ta ɗan yi shiru sannan ta ce a'a. Ummi ta tsaya kallonta, ta sunkuyar da kanta. Ummi da tuni ɓacin rai ya bayyana a fuskarta ta ce, "Kuɗi fa?" Girgiza mata kai Ashina ta yi ba tare da ta ɗago ba alamar a'a. Ummi ta miƙe ta fice daga ɗakin. Sai bayan kusan minti 15 Ummi ta dawo, Khalil ya shigo ɗakin yana kallon Ashina da mamaki ya ce, "Kika ce ban kawo miki kaya ba ke? Ko?" Ashina ta galla masa harara ta ce, "Eh, ni ban ga kaya ba." Kallonta ya tsaya yi ya ma rasa me zai ce. Ummi ta daka masa tsawa ta ce, "Dalla fice min a ɗaki." Juyawa ya fice a ɗakin. Ashina ta juya tana kallon Ummi, murya can ƙasa ta ce, "Momi, don Allah ki taya ni yi masa magana ya bar ni in ci gaba da karatuna. Ni na yi masa ya ƙi yarda, kuma ya ƙi bari na in je gida har yanzu." Ƙarfe 10 saura suka bar gidan. Gaban Ashina sai faɗuwa yake ganin yadda ya haɗe rai har suka isa gida bai ce komai ba. Ya nufi cikin gidan ba tare da ya tsaya kulle motarsa ba. A sanyaye gabanta na ci gaba da faɗuwa ta bi shi har ya shige falonsa kan ta shigo falon ta buɗe ɗakinta a hankali ta shiga, ko zama ba ta yi ba ta ji ya buɗe ƙofarsa ya fito. Ta tsaye zuciyarta na bugawa. Ɗakinta ya buɗe ya shigo, ya nufi inda take fuskarsa a ɗaure ya fusgo ta yana huci ya ce, "Ki gaya min dalilin da ya sa kike son haɗa ni da ummina." Kuka ta saki tana kallon shi ta ce, "To wane kaya ka bani?" Tura ta yi da ƙarfi ya ce, "Kuma da kike cewa za ki koma makaranta, uban wa zai dinga biya miki kuɗin makarantar? Kin bani ajiyar kuɗi ne? In kin tafi gidan naku sai ki gaya ma mahaifinki ki ce makaranta za ki koma, don ba zan ɗaura wa kaina nauyi ba." Juyawa ya fice daga ɗakin. Ashina ta bi shi da kallo tana mamakin dukanta da bai yi ba. Sosai jikinta ya sanyi tana tuna furucinsa na ƙarshe. To yanzu abbanta zai yarda ya ci gaba da biya mata kuɗin makaranta? A sanyaye ta nufi gadonta ta kwanta tana tunanin to ko dai Usman za ta yi wa magana. Yau Sunday tana kwance a ɗaki ta ji an danna ƙararrawa, ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta sannan ta sauka downstairs ta buɗe ƙofar. Gaishe ta mutumin ya ce, "Oga ne ya ce za a fita da ke unguwa yau." Da mamaki ta ce, "Ni? Ina ya ce za ni?" Mutumin ya ce, "Cikin gari ya ce za a kai ki." Cike da murna ta ce, "To ka je ka dawo, bari in shirya." Da sauri ta koma sama, har wani ɓari jikinta yake yi, ta shiga fito da kayan da za ta sa. Ta fito da wani atamfa mai kyau ta ajiye sannan ta shiga gyara fuskarta don dama ta yi wanka. Sosai ta yi kyau ba kaɗan ba. A karo na farko ta buɗe akwatunan lefenta ko za ta ga jaka da takalmin da zai shiga da kayan da ta sa. Ta kwa samu, har ma da mayafi duk light yellow ne. Ba ƙaramin haɗuwa Ashina ta yi ba, jan-baki da ta sa a leɓenta mai kyau, ita kanta ta san ta yi kyau. Turarurruka ke gaban madubinta ta faffeshe sannan kuma tana kallon kanta a madubi ta fice daga ɗakin. Ta sauka ƙasa cike da jin daɗin za ta gidansu. Daga nan ma sai su haɗu da Usman ɗinta. Zaune ta sami Khalil a falon yana waya, kallo ɗaya ya yi mata zai ɗauke kai ya kasa, da sauri ya kuma juyawa yana kallonta. Cikin tsawa ya ce mata, "Ina kike tunanin za ki da mayafi? Da aure na a kanki da za ki shiga gari da wannan ɗan iskan mayafin?" Juyawa ta tana hararar shi ta ce, "To me zan sa? Kana nufin in yaɓa hijab a kwalliyar nan? Tab ɗin lallai ma." Miƙewa ya a fusace ya yo kanta, ta jefar da takalman da ke ƙafarta ta sa ihu ta nufi sama da gudu. Binta ya har cikin ɗakinta ya fizge mayafin, haɗiye kukan da ke cinta kawai take don kar ta ɓata fuskarta. Da kansa ya ciro mata hijab har ƙasa ya jefa mata, sannan ya fice daga ɗakin.
Babu yanda ta iya, haka ta sa hijab ɗin kamar za ta fashe da kuka ta fito. Har waje Khalil ya bi ta yana kallon direban da ke jiranta jikin motar ya ce, "Ba ni makullin motar Ahmad, za ka iya tafiyarka, zan kai ta." Ashina ta juya da sauri tana kallon shi, ji ta kamar ta fasa ihu. Shi kuwa ya zagaya ya shiga mazaunin direba daidai lokacin da masu gadi suka buɗe gate. Sai ga babban mota ɗauke da lafiyayyun kayan ɗaki na gani na faɗa, har su biyu suka shigo gidan. Bin motar da kallo Ashina ta yi. Khalil ya sauke gilas ɗin motar ya daka mata tsawa. "Wai kina hauka ne za ki bar ni a zaune a cikin mota?" Ashina ta buɗe motar ta shiga, har lokacin tana kallon motocin da suka shigo gidan da kaya masu yawa masu ɗaukar hankali a ciki. Ko ƙifta ido ba ta yi. Khalil ya ja motar bayan ta shiga suka bar gidan. Sai a sannan ta juya tana kallonsa tana murmushi haɗe da washe haƙoranta. Ganin ta ƙi daina kallon shi ya sa ya ce, "Lafiya kike kallo na haka?" Kamar jira take ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa tana kallon shi ta ce, "Na ga ka kusa zama ango ne, in taya ka murna." Bai ko kalle ta ba, ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake. Ta ce, "Kayan amaryan ne aka shigo da shi ɗazu kenan." Ya kalla mata harara ya ce, "Wannan ba matsalar ki ba ce." Shiru tai tana hararsa, can kuma ta ce, "To yaushe ne bikin?" Nan ma bai tanka mata ba, amma fuskarsa a ɗaure ya ce, "To ya na ga baka sauya kujerun falo da TV ba, ko akwai sauran lokaci ne?" Fakin ta ga yayi a fusace ya fusgo ta ba shiri ya zabga mata mari. Ta fasa ihu tare da riƙe hannayensa, ta ɓoye fuskarta a jikinsa tana ba shi haƙuri. Kallonta ya tsaya yi, ya kasa dukan nata har lokacin yana riƙe da ita. Ta ɗago kanta a hankali tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don ina taya ka murna shine za ka dake ni? Da ina baƙin ciki ai ba zan dinga tambayar ka haka ba, amma tun da ba ka so na daina." Tura ta ya ja motarsa suka bar wajen. Bata kuma cewa komai ba, ta haɗe rai ita ma. Ganin tuƙi kawai yake ya sa ta ce, "To wai ina ka san gidan namu ne da kake ta wani tuƙi?" Ba tare da ya kalle ta ba ya yi murmushi ya ce, "Fitsararki da girman kai ya sa na san gidanku ai." Juyawa ta yi tana kallon shi, ba ta dai ce komai ba. Can dai ta ɗauke kai haɗe da taɓe baki ta ce, "To ka ji daɗi." Har ƙofar gidan nasu ya yi fakin, ta buɗe mota za ta fita ya fusgo ta yana kallon ta da kyau ya ce, "Kika kuskura kika fita zuwa ko'ina ban yafe miki ba, don ba da izini na kika yi hakan ba. Gidanku kaɗai na kawo ki." Ya kalli agogon shi na hannunsa ya ce, "Kuma nan da ƙarfe 11 ko ƙarfe 2 ki shirya, zan zo ɗaukar ki." Yana kaiwa nan ya tura ta ta fice daga motar. Tana mashi wani irin matsiyacin kallo ta ce, "To kai kuma asuwa, ai wallahi daga nan sai inda mai na ya ƙare, kuma ina jiran ka ƙarfe 2 in ga ko shigowa za ka yi ka jawo ni." Tsaki ta ta shige gate ɗinsu. Ya bi ta da kallo yana murmushi ya yi ribas ya bar unguwar. Da fara'a Ashina ta gaisa da mai gadinsu sannan ta nufi falonsu, gabanta na faɗuwa ganin motar abbanta a parking space. Murya can ciki ta yi sallama ta shiga falon, gabanta ya mugun faɗuwa ganinsa zaune yana kallon news. Kallo ɗaya yi mata ta ɗauke kai. Ya yi ya ɗauke kai. Ashina ta ƙarasa inda yake jiki ba ƙwari ta durƙushe ƙasa a sanyaye tana kallon shi ta ce, "Ina kwana Abba?" Ba tare da ya kalle ta ba, idonsa na kan TV, ya ce, "Lafiya lau." Daga nan bai kuma cewa komai ba. Rasa abin cewa ta yi, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta ta kusan minti 5 a gun, shi dai bai ce mata komai ba. Nan da nan hawaye ya cika idonta ta miƙe a sanyaye ta nufi sama, gwiwanta gaba ɗaya a sace. Tana shiga ɗakin mominta ta zube a nan gabanta ta shiga rusa mata kuka. Momi ta ɗago ta a ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta ce, "Momi, abbana bai kula ni ba." A fusace momi ta ce, "To sai me? Kada Allah ya sa ya kula ki ɗin, ai ba gunsa kika zo ba." Da ƙyar momi ta lallashe ta ta shiru tana ajiyar zuciya. Momi ta ce, "Daga gida kike?" Ashina ta gyaɗa mata kai alamar e. Momi ta ce, "Ke ɗaya kika zo?" Ashina ta share guntun hawayen fuskarta ta ce, "Shi ya kawo ni. Momi, Ashifat fa tana ina?" Momi ta ce, "Tana gidan inna." Ashina ta ce, "Tana zuwa school har yanzu ko?" Momi ta ce, "Eh, tana zuwa." Nan da nan wani hawayen ya kuma taruwa a idon Ashina. A sanyaye Momi ta ce, "Ke har yanzu baki koma ba ko?" Hawaye ya shiga bin kuncinta ta ce, "Ya ƙi bari na in koma Momi. Ran nan na yi ma mom ɗinsa magana.
Ta taya ni yi mishi magana ya bar ni in koma makaranta. Sai da muka dawo gida ya ce ba zai iya biya min kuɗin makaranta ba, sai dai in babana ne zai dinga biya min. Momi ta shiru tana kallon ta, sannan ta ce, "Ki faɗa min gaskiya Fatima, kin san mutumin nan ko baki san shi ba?" Ashina ta yi shiru, ta san in ta gaya wa mominta gaskiyar abin da ya sa Khalil ya aure ta, ƙila ita ma za ta fita daga harkarta. Don sau tari zancenta baya wuce ta bar wulaƙanta samari don ba ta san zuciyar wani ba, sanin halin Ashina kan wulaƙanta mutane. Ashina ta girgiza kai a sanyaye ta ce, "Momi, ni ban san shi ba." Momi ta ce, "To Allah zai saka miki, kuma ki kwantar da hankalinki, wata ran Allah ya yarda gaskiya za ta bayyana. Kuma duk randa hakan ya faru ni na tabbata ko babanki ba zai bari ki ci gaba da zama da mutumin nan ba bare ni." Ashina dai bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Momi ta ce, "To ki tafi gidan inna ku gaisa, kar kuma ki manta ki mata zancen komai, don tana iya tasowa yanzu ta zo ta sami abbanku ta kuma ja miki matsala. Kawai ki nuna mata lafiya kike zaune da mijinki." Ashina ta ɗan yi shiru duk da tana son zuwa ta ga kalar tata da ‘yar uwarta Ashfa. Can ta ɗago tana kallon Momi ta ce, "Momi, ai ba sai na je can ba ai. Saboda ya ce min kar na je ko'ina daga nan." Sakin baki Momi ta tana kallon ta. Ashina ta ɗauki wayar mominta ta ce, "Bari kawai in kira Ashfat domin ta zo ta same ni." Ƙarfe 3 saura mai gadi ya danna bel. Abban Ashina da ke zaune a falo har lokacin ya miƙe da kansa ya buɗe ƙofar. Mai gadin ya gaishe shi da ladabi sannan ya ce, "Wai Fatima ce mai gidanta yake jira a waje." Abba ya ce, "To shi kenan." Abba ya ce, "To shi kenan, insha Allah yanzu za a yi mata magana za ta fito." Wayarsa ya ɗauka ya kira Ashfa da ke sama. Nan da nan ta sauko ta ce, "Ga ni Abba." Ya ba ta saƙon mai gadi. Ta koma sama ta shiga ɗakin mominsu. Tana kallon Ashina ta ce, "Wai mijinki ne ya zo yana jiran ki a waje." Ashina ta haɗe rai tana hararanta. Momi ta ce, "Haɗuwa kuka yi da shi ne?" Da sauri Ashfa ta ce, "A'a, Abba ne ya kira ni yanzu yake gaya min. Ina jin mai gadi ya aiko." Momi ta juya tana kallon Ashina da tuni yanayinta ya canja ta ce, "To tashi ki tafi Fatima, tunda abbanku aka ba saƙon." Ba ta yi musu ba mominta ta miƙe a sanyaye ta saka hijab. Momi ta buɗe jakarta ta ƙirgo 20,000 ta miƙa mata ta ce, "Ga shi nan, sai ki riƙe a hannunki ki yi transport zuwa makaranta. Kawai ki nuna masa zaki abbanki ne ya baki. Ki yi ta haƙuri, wata rana sai labari, kin ji?" Ashina ta share hawayen da ke bin kuncinta, ta karɓi kuɗin a hankali ta ce, "Na gode Momi, Allah ya saka da alkhairi." Kyautar turarurruka masu yawa ta harhaɗa mata, sannan suka rako ta har downstairs da Ashfa. Ashina ta ƙarasa falon abbanta a sanye ta duka ta yi masa sallama, ya amsa tare da cewa Allah shi kiyaye hanya. Miƙewa ta tana kallon mominta da ke ta hararan mai gidan nata. Suka kuma sallama da momin nata. Sannan Ashfa ta raka ta har bakin mota inda Khalil ke jiranta a waje. Daga inda take tsaye ta gaishe shi, murmushi ɗauke a fuskarta. Kallonta ya tsaya yi da mugun mamaki. Sai kuma ya juya yana kallon Ashina da ta haɗe rai lokaci hawaye na idonta tana kallon Ashfa. Ta ce, "Na gode sista, ki gaida min da inna, kin ji?" Ashfa ta yi murmushi ta ɗaga mata hannu sannan ta juya da sauri ta shige gida. Ganin yadda Khalil ke kallonta har lokacin mamaki bayyana a fuskar shi. Juyawa yayi yana kallon Ashina karo na biyu kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Tada motar yayi suka bar unguwar. Idonsa na kan titi ya ce, "Dama ku 'yan biyu ne?" Banza ta yi masa, hakan ya sa bai kuma cewa komai ba har suka iso wani babban shopping mall. Khalil ya juya yana kallon ta bayan ya gama fakin, babu yabo babu fallasa ya ce, "Ki fita ki zaɓi abubuwan da kike so, sai kuma ki kuma zuwa ki gaya ummina ban siya miki komai ba." Yana kaiwa nan ya fita. Babu musu ta fito ta bi bayan shi, suna shiga ta yi shopping ɗinta mai yawa. Komai ta gani ko bai mata ba jefa shi take a cikin trolley. Tsabar mugunta. Shi dai binta kawai yake da kallo. Har ta gaji don kanta ta da kwasar kaya, fuskarta a ɗaure tana kallon shi ta ce, "Na gama." Ya murmushi ya ce, "To baki gama muguntar ba ai." Kusan kayan 50,000 ta ɗiba don yawanci duk turarurruka ne masu tsada ne da takalma. Ya biya mata kuɗin sannan ya fito aka loda masu kayan a bayan mota. Sai da ya fara siyan table water a gun da ake sayar da drinks cikin mall ɗin sannan ya nufi motar shi. Ashina ta juya tana kallon ruwan hannunsa, ta haɗe rai ta ce, "To ni ma ai zan sha ruwan."
Juyawa yana kallon ta da kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya buɗe ruwan hannunsa ya sha kusan rabi. Sannan ya rufe ba tare da ya kalle ta ba ya miƙa mata. Ta zaro ido ta ce, "Tab." Ajiye ruwansa ya tada motar shi ya kama hanyar gida. 5 saura suka isa gida. Bata bi ta kan kayan da ke bayan motar ba, ta nufi cikin gida da sauri don zuwa ta ga gyaran da aka yi ma ɗakin amarya. Mutane sosai ta tarar a cikin gidan, duk suka bi ta da kallo. Ita ma haka, taɓe baki ta yi ta nufi sama da ɗakin da ke kusa da nashi ake jeran. Ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin tana leƙen ɗakin, ba ƙaramin haɗewa ɗakin ya yi ba, kamar na wata 'yar shugaban ƙasa. Ta taɓe baki haɗe da cewa, "Ikon Allah." Kallonta kawai mutanen da ke ciki suke da mamaki, sai da ta gama ƙare ko'ina kallo daga bakin ƙofar sannan ta juya ta bar wajen daidai lokacin da Khalil ya hauro sama. Kallonta ya shiga yi ya ce, "Me kike yi a nan?" A taƙaice ta ce, "Ba ma idona abinci na je yi." Bata jira cewarsa ba ta shige ɗakinta, sai da ta cire kayan jikinta sannan ta ɗauki zani ta ɗaura ta yi kwanciyarta, zuciyarta fes, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Can bayan magariba ta farka ta yi sallah sannan ta sauko downstairs sanye da hijab ɗinta. Tsit kake ji gidan alamar duk an watse. Falo ta tarar da Khalil a zaune yana cin fruit, lokaci ɗaya yana waya. Kallo ɗaya ta yi masa da ta nufi kicin tana tunanin me za ta girka ta ci. Daga ƙarshe ta ga indomin nan ma baya ranta. Ta haɗa tea mai kauri ta fito har ta nufi stairs, sai kuma ta dawo tana kallon Khalil. Fuskar ta a ɗaure ta ce, "Gobe fa zan tafi makaranta." Juyawa yana mata mugun kallo ya ce, "Get out, ki ban waje." Zaro ido ta tana kallon shi. Ta ajiye tea ɗin hannunta da sauri ta zagayo cikin falon tana kallon shi ta ce, "Ban gane ba. Ɗazu na yi ma Abbana magana har ma ya ban kuɗin mota da zan fara zuwa. Dama mun kusa fara jarabawa." Yana mata mugun kallo ya ce, "To babu inda za ki. Kuma ki fita yanzu ki bar min falo na." Kuka ta saki sosai tana cewa, "Wallahi sai na je, tunda ka ce sai dai ubana ne zai biya min, kuma gashi ya bani kuɗin mota ya ce in tafi." Miƙewa ya daka mata tsawa ya ce, "Bar min falo na kar in taka ki. Ai ba babanki ne yake da iko da ke yanzu ba, ni ne nan. Na ce babu inda za ki." Haka kuma hakan ya zauna. Kukan takaici ta kuma fashewa da shi, ta rufe ido ta shiga fesa masa rashin kunya. Yayo kanta ta bar gun da gudu ta yi bal da kwaf ɗin tin nata da yake ajiye. Kofin ya tarwatse, ruwan tin ya malale, ta fasa ihu ta durƙushe a wajen. Ƙarasowa kusa da ita ya da sauri ganin jini a ƙafarta. Ya duƙa gabanta ya ce, "Subhanallah." Kuka ta dinga rusa masa tana yarfa hannu. Ya duba ƙafar ya ga yankewa kawai ta yi a tafin ƙafar. Ɗaukar ta yayi ya nufi sama da ita. Ya buɗe falonsa ya shiga sannan ya nufi bedroom ɗinsa ya zaunar da ita a gefen gadonsa. Cire mata hijab ɗin jikinta ya yi ganin har ƙasa yake ja. Magani ya ɗauko da auduga ya wanke mata wajen. Ta riƙe a tsorace ta ce, "A'a, ni wallahi ba na so, zafi zai min." Ya ce, "Kaɗan zan sa miki a rufe idonta ta yi lokaci ɗaya ta saki wani ihu. Ta dafa kafaɗarsa saboda wani shegen zafi da wajen yake mata. Ɗaga kai yayi yana kallon ta, har lokacin tana riƙe da kafaɗar shi. Idonsa ya sauke yana kallon ta. Buɗe ido ta yi a hankali tana kallon shi, ta zaro ido ganin abin da yake ta kallo saboda ƙirjinta yake ƙarewa kallo. Miƙewa ya shi ma da sauri ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Jinin ya tsaya. Sati mai zuwa sai ki fara zuwa makarantar, kafin nan an kawo min amaryata." Miƙewa ta yi cike da jin daɗi ta fice daga ɗakin. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Amisha da Khalil. Ashna kam ko a jikinta, don ko mominta ma bata gaya ma bare wani nata. Saboda gaba ɗaya ranar ma a gidan su Khalil ta yini da su da Mina, don tun da safe ya kai ta. Ummi tausayin Ashna kawai take, don ta ga kamar yarinta ya yi mata yawa, ganin yadda take ta harkar gabanta kamar ba kishiya aka yi mata ba. Ita ko ranar dama da ta samu sun fi awa 2 suna waya da Usman ɗinta. Bayan isha Ashna na kwance a ɗakin Rukayya tana game saboda sabon wayar ta Mina ta shigo ta riƙe tana game Sabon wayarta Mina ta shigo ta riƙe da jakarta alamar za ta wuce. Mina ta ce, "Wai Fatima, baki faɗa min yadda kuka yi da baban Zinat ba, ko ɗazu ta kirawo ni, ko dai har kin fara tausayin mijin naki ne?" Ashina ta ce, "Wani tausayi? Ni wallahi na ma manta, ai gwara da kika tuna min, bari ma in je in kira shi yanzu." Mina ta ce, "Dare bai yi ba?" Ashina ta ce, "Ƙarfe 8:30 yanzu." Miƙewa Ashina ta yi ta fita don zuwa gadin ta kira dad ɗin Zinat. Mina na biye da ita a baya. A daidai bakin ƙofar suka haɗu da Khalil za su shigo shi da su Najib. Mina ta koma baya da sauri, Khalil ya shiga yi mata wani irin kallo. Can ya yi murmushi yana kallon su. Najib ya ce, "Nan da wata 2 za ku kuma zuwa ɗaurin aurena idan Allah ya yarda." Najib dai bai tanka mashi ba, sai kallon Ashina yake. Juyawa Ashina ta yi ta koma sama cike da jin haushin kiran da bata yi ba. Mina ma ta ja tsaki ta bi bayanta. Ƙarfe 9 saura Khalil ya sallami mominsa da ta ƙi saka masa fuska tun da ya shigo gidan tafiya da Ashina. Nasiha sosai Ummi ta yi ma Ashina kamar yadda za ta yi wa ‘yarta, sannan ta ce ta tashi su tafi. Ashina ta miƙe tana kallon Khalil, shi ma ya miƙe sannan ya yi ma umminsa sai da safe ya fita. Khalil ya juya yana kallon Ashina bayan ya gama fakin ya ce, "Ina son na yi miki wata tambaya." Juyawa ta tana kallon shi da mamaki, fuskar ta a ɗaure ta ce, "Tambaya kuma?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah, ke kika mare ni ko ba ke ba ce?" Dariya ma ya bata sosai. Tana kallon shi da kyau ta ce, Idan ba ni ba ce ba fa?" Babu yabo babu fallasa ya ce, "Eh, sai in sake ki in ɗauki fansata a kan wacce ta mare ni. Ina nufin ku 'yan biyu ne, don ni ba na cuta. Sannan kuma na roƙi yafiya a kan abin da na miki." Shiru Ashina ta yi tana kallon shi. Da ba dan da ba dan ba sai ta ce ba ita ta mare shi ba, amma kuma tana mugun son 'yar uwarta, ba ta son wani abu da zai raba ta da shi da 'yar uwar tata. To idan ni ce kuma fa? Shafa sajensa ya ce, "Ba zan sake ki ba har sai kin duƙa don kanki. Bayan na gama koya miki hankali kina roƙon in yafe miki, kin gane kuskurenki." Ashina ta yi mai wani matsiyacin kallo sannan ta fashe da dariya ta ce, "Wannan kuma abin da ba zan taɓa iya yi ba ne a rayuwata, in duƙa in baka haƙuri, don ni na san ban maka komai ba, kai ne ma kai min abin da laifi, kuma za mu ga wanda zai gaji ya yi saranda. Kuma kar ka kuskura ka sa ma 'yar uwata ido, babu ruwanta, ni ce nan Fatima na mare ka." Ba ta jira cewarsa ba ta fice daga motar ta nufi cikin gida. Binta ya da kallo, sannan ya yi murmushi ya fito ya kulle motar shi ya bi bayanta. Ashina ta tsaya a korido ɗin ɗakuna tana kallon ɗakin Amisha tana taɓe baki. Ɗakin ta nufa ta tura ƙofar a hankali tana kallon cikin ɗakin. Zaune ta ganta a tsakar ɗakin. Ga ƙanwarta Farida da ƙawayenta guda biyu zaune suna hira. Da mamaki Ashina take kallon Amisha don bata san ita ce amarya ba sai yanzu da take ganinta. Amisha dai ta duƙar da kanta. Ashina ta yi murmushi ta ce, "Barka da zuwa lahirar cikin duniya. Har na tausaya miki ma." Juyawa ta yi kawai daga wannan abin da ta faɗa ta fice daga ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata insha Allahu, sai kuma gobe idan kun ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani, nake muku fatan.